Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai suna Kundin Hausa Novels. Inda za mu fara gabatar muku da labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, ta rubuta muku shi. Wanda ni Maman Al'amin zan dinga gabatar muku da shi. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya sanya ku nishaɗi. Mafarin labari, babi na ɗaya, Niger Republic. Ta yi makotaka da wasu ƙasashe har guda bakwai, Chadi, Burkina Faso, Benin Republic, Libya, Algeria, Mali, Nigeria. Kuma dukkaninsu ƙasashen a zagaye suke da ƙabilar Wudadabe, Bororo da wasu dangin Fulanin. 8 ga watan Mai 2000. Nishi take a hankali tare da cizon bakinta, iska ta kuma ja alamar tana cikin tsananin zafin naƙuda. Juya kai da cikin tsananin takaici da baƙin ciki, ga wani abu da ya tsaya mata a maƙogwaronta. Yau kimanin wata 15 kenan da take jin abin a ranta, har yanzu bata ji saukar shi ba. Sannu sannu Abu, ga ruwan addu'o'in sha, insha Allahu za ki sauka a kan gwiwar lafiya. Ɗago kai dai ta kalle shi cikin tsananin ƙiyayya da baƙin ciki, sannan ta sunkuyar da kanta tare da haɗa kai da jikin itacen da aka yi gadon kara da shi. Ta kuma sauke wata ƙatuwar nishi a hankali, jariri ya faɗo daga ƙasanta cikin wani kakarin kuka bayan ya zabga atishawa. Allah da ikon shi ya duro da uwar baki ɗaya. Murmushi ta yi lokacin da ta sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da wucewar abin da ya tokare mata ƙirjinta. A hankali ta miƙe tare da ɗaukar wani mayafi da zani ta ɗaura, sannan ta ɗauki babban zanin da yake siyo mata ta yi ƙunzugu da shi kafin ta isa gaban shi ta ce mishi, kowace rayuwa akwai samu akwai rashi, akwai nasara akwai faɗuwa. Kamar yadda ka zalunce ni, ya Allah ya ninka maka abin da ka yi min. Kamar yadda ka saka ni kuka, ya Allah ya saka ka kuka. Kamar yadda ka hana ni farin ciki, ya Allah ya hana ka. Zan so Ubangiji ya jefa ka ƙasan jahannama, ya tura ka ƙarƙashin Fir'auna da Hamana. Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Allah ya sanya ka baƙin ciki sama da yadda ka saka ni. Takowa ta gaban jaririn ta juyar da shi tana mai kallon mutumin da yake tsaye. Ta saki murmushi mai haɗe da kuka ta ce mishi, ba zan yi fatan ka yi irin na wancan mujrimin ba. Zan so ka yi rayuwa cikin salama. Wannan mutumin da ya samar da kai mugu ne, mugu marar alƙibla, fasiki mara imani, ƙazami mai ɗauke da datti da ƙazanta na bala'i da masifa da jahilci. Ya goga maka baƙin fenti na har ƙarshen rayuwarka, iyakan ma ya ishe ka. Ka tsani wanda ya ba da gudunmawar jazamar ƙaddararka. Sannan ta tako gaban shi cikin baƙin ciki mara iyaka ta ce mishi, Sama'ila kenan. Ga mu ga ka, ga duniya ga Allah. Allah zai tsaya wa mai gaskiya. Ta juya ta nufi ƙofar ɗakin za ta fita, rukwani ta yi tare da zuba gwiwar shi a ƙasa cikin tashin hankali ya ce mata, don Allah ki rufa min asiri, ki ɗauki yaronki. Bai da gatan da ya fi naki. Zainabu, zan gyara kuskuren da na yi, a shirye nake na isa gaban danginki. Don Allah ki rufa min asiri, kar ki juya mana baya a daidai lokacin da muke buƙatar ki. Cak ta tsaya tare da sakin wata irin kuka da sai yanzu ta samu damar yi tare da shishshiƙa. Amincin Allah, rahamar Allah, jin ƙan Allah, Ubangiji ya hana ka su tun daga duniya har lahira. Sannan ta sa kai ta bar ɗakin da rigar baki ɗaya tana tafiya tana kuka, duk da sulusin dare ne bai hana ta tafiya ba. Sai da ta yi dogon tafiya kafin ta isa wani ɗan ƙaramin gari, tun daga nesa take hango kamar fili ne, sahara, babu komai sai rairayi. Ƙurawa gurin ido ta alamar kamar ba nan take nema ba. Da haka ta ci gaba da tafiya har alfijir ya keto.
Sanyin asuba ya kuma gabatowa, zama ta yi a ƙasan wata bishiya tare da saka hannunta a ƙasan cikinta da yake murɗa mata, jini na zuba a hankali. Barcin gajiya ne ya ɗauke ta. Kamar yadda Zainabu ta fita daga ɗakin da rigar baki ɗaya, zama yana kallon jaririn da yake ta kuka kamar zai shiɗe. A hankali yake jin muryar jaririn a kunnen shi har ya kasa jure kukan jaririn. Ya ɗauki wani zani ya lulluɓe shi tare da kallon fuskar shi kamar ya shaƙe shi, amma ya fasa. Can wata zuciya ta kuma ba shi shawarar ya kashe shi ya huta da gadon abin kunyar da ya aikata. Zama ya yi tare da ƙurawa jaririn ido, babu abin da ya bar mishi domin ƙwayar idanun shi tar a kan na uban shi. Ƙwallar da yake cikin idanun shi sai ta sauka a kan na jaririn. Ya kuma ware idanun shi tare da limshe nashi. Ƙwayar idanun yaron kamar an ja shi da kwalli. Cikin idanun zaiba ce kamar wadda aka zana da ruwan zinare, sai ɗan ɗigon baƙin tsakiyar ya ƙawata ƙwayar idanun yaron, goshinsa kuwa cike yake da gashi mai shegen laushi da santsi. Gashin girar shi a haɗe yake da juna, karan hancin shi har bakin shi. Bakin shi ƙarami mai kyau daidai na jariri wanda uban yake hangowa sakamakon hasken fitilar ƙwan da take ci. Hannun shi ya saka a bakin shi yana tsotsa cikin haƙuri da juriya. Wani irin kukan da na sani ne ya shiga saukar uban. Me yasa ya aikata abin da yake ganin daidai ne? Me yasa bai haƙura da Zainabu a ranar ba? Me yasa ya rushe mata nata farin cikin? Yana sane da iyayenta sun bar gurinsu, ina za su kuma haɗuwa bayan ya san su ma bararoji ne. Ba mazauna ba ne kuma ba za su tsaya ba. Zai yi wuya su tsaya tunda su ɗin Fulanin tashi ne. Bai ga amfanin fitowar shi a cikin ƙabilar Wudadabe Barara ba. Bai ga amfanin amsa sunan Barara ba, ya zai yi da rayuwar jaririn nan? Ya raba ta da kowa nata, ya raba ta da farin cikinta, ya kawo ta inda ya yi ta gasa ta da baƙin ciki da tashin hankali. Me yasa bai yi wa rayuwar shi adalci ba? Me yasa bai tuna da wannan lokacin ba? Ya lalata rayuwar jinjirin shi, ya lalata komi nashi. Me zai ce wa duniya? Me zai gaya wa mutanen da suka bugi ƙirji suka amsa ƙaryar shi a madadin gaskiyar shi? Wace irin son zuciya ce ta kai shi da aikata wannan kuskuren? Lallai tafiyar shi rigar Alu ya ja mishi baƙin ciki da zai mutu yana da na sanin ƙuntata mata da ya yi. Kukan jaririn da kiran sallar farko ya sa shi fahimtar asuba ya yi. A hankali ya maida jinjirin kamar ya kashe shi, amma yana jin kamar hakan ba zai yiwu ba, tunda ya san maƙotan bukkarsu. Wani irin tausayin jaririn ne ya kuma kama shi, don haka ya miƙe tare da ɗaga labulen ya fita a hankali. Lokacin har an yi sallar asuba. Bayan ya yi alwala ne ya dawo ɗakin, ya rasa yadda zai yi da jaririn domin ya cika mishi kunne da ihu, har ta kai maƙotan shi sun fara zargin ko uwar yaron ta gudu ne. Ya ƙi gaya musu, kuma har zuwa lokacin bai raba yaron da cibiyar shi ba. Don haka ya ta zaman ɗakin yana kallon jaririn. Gafara dai Sama'ila, me nake ji a gari? Ana ta faɗar cewa Abu ta gudu, ta bar maka jariri, ba dai abin da su. Yadda ta kalle shi cikin tashin hankali, shi ma kuma ya sunkuya da kai tare da miƙa mata jariri. Ya sa ta fashewa da kuka tare da cewa, kaico, wannan wace irin ƙaddara ce? Me yasa ka yi haka? Ga shi nan abin da kai ya lalace, ya barka da kunya. Me yasa ka aikata haka? Me yasa ka rushe yardar da ke tsakaninmu? Me muka gaza maka? Ni mijina Hamma Sama'ila, ka cuci wannan abin. Ka zalunce shi. Me za ka ce mishi idan ma abin da ake zargin ka da shi haka ne? Me yasa? Me yasa ka tozarta baiwar Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kuma fashewa da mugun kuka tana ƙara riƙe ɗan jinjirin. Tana kuka tana kallon shi, sannan ta fita da jaririn tana wani irin kuka mai ban tausayi. Duk bukkar da ta shige sai ta ji sun ce mata tir, har ta isa bukkar ta, mijinta mai suna Sanda ya fito tare da kallonta da ɗan luɗi, ya ce mata, "Kabo, lafiya?" Sanda, me zan yi wa Hamma Sama'ila ya fahimci abin da ya aikata? Me yasa yake da mugun son kanshi? Me ya saka shi aikata abin da zai saka mu kuka har ƙarshen rayuwarmu? Shiru ya yi sannan ya kwafa kafin ya ce mata, "Shiga da jaririn ciki. Shiga da jaririn ciki." Juyawa ta yi ta ga wasu daga cikin mutanen da suke kewaye da su har sun fara fito mishi.
Da haka ya shiga cikin ɗakin tare da sakin labulen. Ta saka jaririn a gaba tana kuka, shi kuma ya nufi bukkar Sama'ila. Yana shiga ya same shi zaune ya cusa hannu a cikin gashin kanshi yana nazarin makomar rayuwarsa da na abin da aka haifa. Sama'ila, me ya faru? Ina Abu? Ta tafi. Komai ya lalace kuma na yi farin cikin faruwar hakan. Domin ta hakan ne zai saka na girbi abin da na aikata. Kuskure ne babba ka ƙalubalanci ƙaddarar wani. Amma babban tashin hankalin yadda rayuwa za ta juya maka idan har duniya ta san waye kai. Meye matsayin shi a cikin al'umma? Meye zan ci mishi a cikin al'umma? Me zan mishi idan ya min tambaya ɗaya tak? Sai yaushe za mu daina aikata laifukan ci da ƙarfi? Yaushe kuka zai daina wanzuwa a zukatan mutanen da suka faɗa irin abin da na aikata? ‘Yan mata nawa ne za su daina kuka? ‘Yan mata nawa ne za su daina gudun ƙabilar Udadabe? Me yasa muka yi ƙaurin suna ta hanyar lalata farin cikin wasu? Me yasa na san wani sirri har na saka iyaye da yawa kuka? Sai da na yi tir da Allah wadaran halin irin nawa a wacce ranar abin da take so ta zaɓa, amma na kasa fahimtar hakan. Iyayenta sun gudu saboda abin kunya. Mijin da za ta aura ya tare ni. Mijin da za ta aura ya tare ni. Na mishi dukan da sai dai wani ba shi ba. Tir, tir da halina. Ya faɗa yana mai fashewa da kuka, can kuma ya shanye kukan yana kallon Sanda, wanda yake kallon shi cikin tausayi. Babu komai. Ya yaron yake? Ka duba min shi. Ya faɗa tare da juya mishi baya yana kuka sosai. Haka Sanda ya fita daga ɗakin, shi ma idanun shi ya cika da ƙwalla. Sau ɗaya ake aikata kuskure amma sai ka kai sau dubu kana da na sani mara amfani. Yau ga abin da ya nusar da shi ya faru. Kar ka zama mara adalci a rayuwarka domin gobenka za ta maka rashin adalci. Ko da ya koma gida ya samu ta yi wa jinjirin wanka tas, sannan ta kuma yanke cibiyar da ba a yanke ba, ta binne shi, sannan ta naɗe shi cikin farin mayafi. Kallon jinjirin take tana mamakin yadda baƙin jinjirin ya bayyana. Yadda bakin jinjirin ya bayyana tun bai sha iskar duniya ba. Da haka ta ɗauko kasko ta fara gasa mishi cibi yana ihu da kuka. Kafin ta gama ta kuma kwantar da shi don ya sha ruwa ainun. Buɗe ido ta tare da kallon ɗakin da take ƙoƙarin tashi take, ta ji alamar an saka mata abu a hannunta. Kallon gurin ta yi ta ga ƙarin ruwa ne, da sauri ta buɗe bakinta za ta yi magana. Wani farin dogon mutum ne ya shigo cikin farin lab coat, ya kalle ta yana murmushi. "Sannu, ya jikinki?" "Da sauƙi," ta faɗa tare da juyar da kanta gefe. Safar hannu ya saka tare da nufar kanta zai duba ta, ta ce mishi, "Kar ka taɓa." Jan kujerar yana kallon ta kafin ya nutsu ya fara ƙoƙarin duba ta. "Kin haihu baki tsaya duba matsalar ki ba kika baro can ɗin. Jini na zubar miki. Me yasa kika yi haka? Me yasa ba zan yi haka ba? Me yasa kowa ya guje ni? Kai ma ai saboda ina kawo tallan nonon nan yasa Zainab." Ɗago kai ta ta kalle shi, har yanzu babu abin da ya sauya kuma ban ga laifinsu don sun gudu ba. Sai dai akwai matuƙar ciwo abin da ya faru da ke, kuma ba dukkan iyaye ba ne za su fahimci girman ƙaddarar da ta. Me yasa ita ƙaddarar ba ta biyo ta kan kowa ba sai ni? Me yasa babu wanda ya gane akwai ƙaddara sai da ya faɗa min? Idan har da gaske batu ne na ƙaddara, je ka dawo da ahalina da suka tsere wa ƙaddarata. Idan ka yi haka zan fahimci girman abin da kake nufi da ƙaddara. Kin jahilci ƙaddara, amma zan bar ki nan da kwana 3. Idan kin ji sauƙi mu je a ɗauko abin da kika haifa. Ko ya mutu ne? Cikin wani irin baƙin ciki ta ce mishi bai mutu ba amma kuma ba zan ɗauke shi ba. Ya zauna ya girbi kuskuren da uban shi ya yi. Me yasa baki da tausayi? Me yasa baki da hankali? Me yasa baki da imani? To za mu je mu ɗauko shi. Cikin fushi ya fice daga ɗakin, ta fashe da kuka wanda take tun daga ƙasan zuciyarta. Ta san tun da ta ganta a cikin asibitin tabbas ta shigo garin Maraɗi ne, tun da dama a wani ƙauyen Maraɗi suke. Yau kwana 5 da haihuwar yaron amma baki ɗaya ƙauyen an tsangwame su, musamman Sama'ila wanda shi ya fi kowa fuskantar matsi. Kai ko masallaci ya je ba a sallah da shi. Wannan dalilin ya sa aka daina ganin shi a masallacin baki ɗaya.
Shirin da ta daina ganin ɗan uwanta, shirin da ta yi ganin da ɗan uwanta shine ya zo duba shi. Da ke ko aika ne an hana yara mata. Tana tafe tana jijjiga yaron wanda nonon akuya ake bashi yake sha. Abin tausayi yana ta faman kuka, tana isa bukkar ta ɗaga labulen wayan ta gani. Cikin tsoro ta kuma shiga ɗakin. Babu Sama'ila, babu dalilin shi. Sai wata ‘yar tsohuwar fatar rago da ya rubutu da harshen Ajami da shi ya rubuta mata. Kuka ne ya kuma ƙwace mata tana gani, da sauri ta fitar da shi wa mijinta domin bata san me ya rubuta ba, kuma duk abin da ya rubuta ba zai wuce bankwana ba. Dan haka ta fita tana gudu. Ana kauce mata a hanya, ko da ta isa gidan tana shiga ta miƙa mishi. Yana dubawa ya ga saƙon. Kash! Sama'ila, me yasa baka da kirki? Me yasa baka da hankali? Tir ya faɗa da ƙarfi dan ya gama jin haushi kamar zai yi wani abu. Ina fama da matsalar harɗo ya sallame mu a garin, kuma hakan shine mafi alkhairi, domin idan muka ci gaba da kallon wannan yanayin za mu iya shiga tashin hankalin da ya fi wannan abin kunyar, kuma wannan abun zai fi mu shiga tashin hankalin da ya fi namu, don haka za mu wuce Maratu kawai. Wannan shine adalcin da za mu yi mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.